Ina kuke ma abota sauraron littattafan Hausa masu daɗi da sanya nishaɗi? To albishirinku, maza ku hanzarta shiga manhajar YouTube ku yi sacin channel mai suna Mira Novels domin samun daɗaɗɗen littattafan Hausa waɗanda haziƙan marubuta daban-daban ke wallafawa cikin hikima, salo da kuma sarrafa harshe. Kada ku yi ƙasa a gwiwa, ku hanzarta zuwa channel mai suna Mira Novels, ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun labarai da zarar an ɗora.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin A Cikin Duhu, wallafar Maryam Aminu. Bayan tafiyar Karima kasuwa ne Baba ta shiga gyaran gida domin su samu wurin da za su zauna. Kayayyakinsu ta ciro ta haɗa ruwa ta fara wankewa, tana tunanin rayuwar kaɗaicin da za su shiga saboda rashin Habu. Da a ce yana raye da yanzu ya zo ya tsugunna yana damunta sai ya wanke shi ma tana korarsa. Har sai ta gaji ta bashi ɗan kwali. Da Habu yana raye yanzu da yana can yana kukan Karima bata je da shi kasuwa ba. Har sai Baba ta nemi abin da za ta ɗaura masa talla ko aiken da za ta yi masa tukunna ta samu sukuni. Da a ce yana raye, hawayen da ta ji a fuskar ta ne ya katse mata tunanin da take yi. Ta goge hannunta a jikin zaninta ta share hawayenta tare da fyace hancinta. Sanyin da suka kwasa a jiya ya sanya zazzaɓi ya rufe ta, gamar da ke neman damƙarta, sai dai ba za ta yi gangancin kwanciya a wannan yanayin ba. Ta san matuƙar ta kwanta, Karima ma za ta iya kwanciya ciwo. Tunawa da ta yi da labarin da mahaifinta a Galha a lokacin cikin yarensu na buzaye, ya dafa kanta cikin murmushi ya ce, Taishu, ke ta daban ce. Ina ganin wani haske mai girma a tattare da ke, wanda ban taɓa ganin sa a jikin wani mutumin Timiya ba, amma ban san dalilin da yasa mutane ke ganin duhu a zagaye da ke ba. Taishu, da ina da iko da na yaye mayafin sirrin da ke lulluɓe da rayuwarki, amma Allah bai bani iko ba. Ina fatan na rayu na ga abin da zaki zama a rayuwa, Taishu. A lokacin murmushi Taishu ta yi ta ce, na aminta da zancenka domin kai kaɗai kake so na, kai kaɗai ne kake ganin haske a gare ni babana. Me yasa mutanen gidan nan ba sa so na ne baba? Me muka yi musu? Murmushi kawai yayi ce, Taishu, ba laifinsu ba ne, rubutun ƙaddarar ke ne a haka, kuma Allah kaɗai ke da ikon sauya wannan ƙaddara a lokacin da ya so. Ki yi haƙuri da dukkan irin rayuwar da za ki yi, amma ina so wata rana ki nemi 'yan uwanmu ki je gare su, nan ne mafarin komai, insha Allahu a nan ne komai zai zo ƙarshe. Ina ne garinmu baba? Me zai hana mu koma can? Girgiza kai a Galha ya ce, Taishu, idan muka taka ƙasar garinmu a yanzu, daga ni har ke ba za mu rayu ba. Ina fatan za ki koma a lokacin da komai ya lafa. Ina miki addu'ar su karɓe ki a matsayin 'ya. Sunan garin Mutimiya yana cikin ƙauyen Bagzane a garin Agadas cikin Nijar. Idan kin je ki nemi Tanalha, su ne ‘'yan uwanmu, za su karɓe ki hannu bibbiyu. Kar ki bayyana wa kowa kanki har sai kin same su. Watanni kaɗan bayan wannan maganar tasu, Allah ya ɗauki ran Agalha. Kuma ya mutu bai bar mata komai ba, sai wata sarƙarsa wadda ita kaɗai ce abin da ke tuna mata da mahaifinta. Kayansa da ya bari Rabi ta ƙona su a lokacin da take ganiyar azabtar da Taishu. Rayuwar da ta yi ne a bayan rasuwarsa ta faɗo mata. Kuka take sosai har wankin ya gagare ta. Zama ta yi dirshan ta ci kukanta ta gode wa Allah, sanin ta ɗauki wankin ta ƙarasa tana yanke shawarar komawa Timiya. Zama ta yi tana dogon nazari a kan labarin da mahaifinta ya bata na garinsu da sunayen mutanen da ya ce ta nema, sai dai banda Timiya babu abin da kwakwalwarta ke tunawa. Cije baki take tana tunani a cikin wane ƙauye Timiyan take a Nijar, sai dai Allah ya mantar da ita. Na san Timiyan a Nijar take, amma a ƙarƙashin wane gari? Sunayen mutanen da za ta tuntuɓa gaba ɗaya ta kasa tunawa. Wani sabon hawaye ne ya biyo mata fuska, ta kalli gari a lokacin ta lura da gari ya fara duhu, Karima bata dawo ba. Tsoro ne ya ziyarce ta, tana tunanin ko wani abin ne ya samu Karima. Mayafinta ta ɗauka ta leƙo cikin gida, sai dai wani ihu da ta ji ne ya ja hankalinta. Mahaifiyar Sani ta hango ta fito ta nufo gidansa a guje, tana wani irin ihu kamar mahaukaciya. Kafin ka ce meye wannan, mata sun fito daga gidajensu, babu ma batun ɗauko mayafi, wasu kuma suna leƙe da ɗaurin ƙirji kansu ko ɗan kwali babu. Kukan kura matar ta yi ta damƙo wuyan Taishu da ke tsaye tana kallonta. Wallahi idan kin kashe 'ya'yanki da na wasu kin zauna lafiya, ba za ki kashe nawa ki zauna lafiya ba. Tunda yaron nan ya yi muku magana ya shiga ɗaki sai gawarsa aka fiddo min.
Ki dawo min da kurwar ɗana Hauwa'u. Idanun Taishu sun kaɗa sun yi jajir saboda azabar makara da ta ji. Matan wurin kuwa salati suka kwasa, wasu na tafa hannu suna faɗin Sani ne ya mutu. Kuka uwar Sani ta fashe da shi tana faɗin kuna tsaye kuna kallon ta ta kashe min Sani ko? Idan ba ku ɗauki mataki ba wallahi kurwar mazajen ku za ta fara lashewa. Sani ya mutu, babansa ma yana nan a kwance magashiyan. Kai amma tur da halinki, wannan matar annoba ce, zamanta a cikin mu bala'i ne, inda ta kashe gaskiya a kashe ta kawai. To kafin dai a kashe ta, ta je ta tsallake baban Sanin, idan har ya tashi sai mu san abin da za mu yi mata, idan ba haka ba za mu kashe ta ne kuma shi ma ya bi ta. Wata mata ta furta tana watsa wa Taishu kallon kaskanci, dukkaninsu sun yi amanna da haka. Suka ja Taishu tamkar akuya tana tafe suna tankaɗa ta har gidan Wawo. Suna shiga suka same shi a tsakar gida kwance yana amai. Nan fa mata suka hau salati. Tun kuɗa Hauwa aka yi har ta kusan taka shi, ta yi saurin tsallaka shi. Tana tsallake mutumin nan amansa ya yawaita, hankalin matan ya yi matuƙar tashi. Nan fa matarsa ta sake kukan kura ta cakumo Taishu. Taishu kuwa tsananin tashin hankali ya sa idanunta sun tsaya kyam, babu ko ɗigon hawaye, haka bakinta ya kasa farta komai. Duka aka hauyi wa Hauwa har sai da suka kai ta ƙasa, sannan aka fitar da ita daga cikin gidan. Samarin da ke kusa da gari duk sun fito, ga bakin da suka zo jana'izar Sani, an cika makila ƙofar gidansu Sani, aka sanar da cewa Hauwa dai ta tabbata ita ce ta kashe Sani, saboda haka kafin a kai shi makwancinsa sai dai su tafi tare. Liman da wasu daga cikin bakin da suka zo sun yi ƙoƙarin lallashin mutanen garin, amma sam sun ƙiji. Aka ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Wasu ƙarfafan maza ne suka yi carab da Taishu suka nufi bayan gari da ita, mutane na jifanta ta baya. Gaba ɗaya ta yi laushi, ta gama saddakarwa mutuwa za ta yi. Rikon da saurayin ya yi mata ne ya sassauta, tana yunƙurawa kuwa ta ƙwaci kanta ta kwasa a guje. Allah ya dafa mata ta tsere musu, suna jifanta har ta yi nisa. Ci gaba suka yi da jifanta har wani dutse ya daki bayan kanta ta faɗa a wajen. Matsawa suka yi, ɗaya ya kara hannunsa a hancinta ya ji babu alamar numfashi, ga jinin da ke malala daga bayan kanta. Kallon juna suka yi suka ce, ku bar ta a nan ta yi mushe, idan har aka binne ta tashi za ta yi ta dawo ta ci gaba da kashe mutane. Suna komawa gari suka sanar da Taishu ta mutu, mutane ba su yarda ba har sai da wasu suka je suka gano ta da kansu. Nan fa mutanen gari suka dage a lallai sai an ƙona gawar Taishu, idan ba haka ba za ta iya tashi tunda ita maiya ce. Kawuna ne suka rabu, wasu suka ce a barta, wasu suka ce a ƙona ta. Gari aka koma aka ci gaba da tattaunawa akan abin da za a yi da gawar Taishu. Wasu suka ba da shawarar a fara kai Sani a dawo tukunna. Shawara suka yanke sai dare ya raba tukunna a je a ƙone gawar Hauwa domin kar bakin da ke zuwa garin su ji abin da ke wakana. A lokacin da za su tafi ne yayi daidai da dawowar Karima daga kasuwa, ta haɗu da nata ibtila'in. Taishu tana kwance a wurin asome har ta ɗauki tsawon awanni 2. Farfadowa ta yi da azababban ciwon kai, ta fara kalle-kalle tana tunanin menene ya kawo ta wannan wurin. Da ƙyar ta iya tuna janyo ta da aka yi da niyyar kashe ta, ta yi zumbur tashi tana tafe tana tangaɗi. Ɗan kwalinta ta saka ta ɗaure kanta da ke zubar da jini, ta ci gaba tafiya a cikin gonakin mutane, tana gudu tana tafiya har Allah ya sanya ta yi nesa da su. Ta yi tafiya mai nisa sosai domin har ta shiga wani ƙaramin ƙauye na Fulani wanda yake fili ne fetal sai bukkoki wanda ba su wuce 7 ba. A lokacin asuba ta yi har alfijir ya keto. Wace ce ke? Ta ji magana a bayanta. Juyawa ta ishu ta yi cikin dakewar zuciya domin san ba ta ji tsoro ba ta ce, baƙuwa ce, taimako nake nema. Wani matashin saurayi ta gani a tsaye da buta a hannunsa yana ƙare mata kallo. Kafin ya buɗe baki wani ya sake bayyana a gefenta yana tambayar wancan cikin harshen Fulatanci, wace ce wannan, mutum ko aljana? Dariya saurayi na farko ya ce, mutum ce da alamu wai taimako take nema. Cikin harshen Fulatanci na biyun ya ce, kana da abin taimaka mata ne? Ka rabu da ita ta tafi kawai, ka san ba ma son baƙo ko? Duk da ba mu son baƙo, amma ka taɓa ganin wani ya nemi taimakon mu mun hana shi? Tunda har ta ratso shingen mu tabbas ba ta da abin cutarwa a tattare da ita. Abin da ke wuyanta ne ma ya ɗauki hankalina. Zuba ma wuyanta idanu suka yi, ta yi saurin damƙe sarƙarta a hannu. Sai a lokacin ne gajiya ta darar mata, jiri ya kwashe ta ta yi ƙasa, sai dai kafin ta kai ƙasa suka yi saurin taro ta duka su biyun. Kwantar da ita suka yi ganin ba ta da wani kataɓus. Wanda ya fara ganin ta ya ɗauko wuƙa zai yanke zaren da ke sarƙar wuyanta. Kar ku kuskura ku yi mata komai, idan ba haka ba ranku zai yi mummunan ɓaci. Wanda dattijo ne ya nufo su cikin sauri Ya nuna su da sandarsa. Ja da baya suka yi suka ɗaga hannayensu. Ɗaya ya ce, "Lamido, ba wani abu za mu yi mata ba, zaren wuyanta za mu cire." Shigowa ta yi ta ce tana neman taimako. Shi ma dattijon da aka kira da Lamido kallon zaren wuyan nata ya yi, sannan ya durƙusa cikin harshen Hausa ya ce, "Daga ina kike, me kike so?" "Taimako nake nema," ta furta tana lumshe idanuwanta. Tura samarin yayi su kira mata. Cikin ƙanƙanin lokaci wasu 'yan mata biyu suka iso. Umarni yayi musu da su kama Taishu su shiga da ita. Suka kama ta ta tashi suka nufi cikin bukkokin da ita. Akan tabarma aka shimfiɗe ta, kwala kira yayi ya ce, "Daba Jauro." Wata dattijuwa ce ta fito wacce ba za ta gaza shekaru 45 a duniya ba. Cikin biyayya ta durƙusa kaɗan, magana suka yi a hankali ta tashi ta koma ta fita da ƙwarya da ganye a ciki, ta zuba ruwan ɗumi ta miƙa wa Lamido. Ganyen ya ciro a ciki ya ce ta ɗaga kan Taishu. Ya danna ganyen a ciwon da ke bayan kanta. Daba Jauro ta ɗauko farin ɗan kwali ta ɗaure ganyen a jikin ciwon, sannan aka shafa wa Taishu ruwan a jikinta. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya kwashe ta, sai da ta yi bacci sannan Modibbo ya ce, "Ki kula da ita, mu za mu fita." Amsa masa ta yi da to, ta tashi ta ci gaba da aikace-aikacenta na gida har ta ɗora ma yaranta tallan nono suka fice. Taishu bata farka ba, lokaci-lokaci takan zagayo ta duba ta domin ta tabbatar tana numfashi, har sai da rana ta riski Taishu sannan ta farka daga baccin da take yi. Tashi ta yi ta zauna tana kallon harabar gidan, a hankali ta miƙe tsaye, wanda ya sanya Daba Jauro nufota da sauri ta ce, "Ki zauna kar ki faɗi." Murmushi Taishu ta yi ta ce, "Ba na jin komai, na gode sosai, Allah ya saka muku da alkhairi ya biya muku bukatunku." Juye-juye Taishu ke yi tana neman lulluɓanta. Daba Jauro ta ce, "Ina zaki?" "Tafiya zan yi dan ban san yanayin da 'yata ke ciki ba." "Na fahimta, amma ki zauna ki sake hutawa tukunna." "Daga Tamar nake, ba zan iya zama ba, na gode da taimakonku, amma dole na koma dan na bar Karima ita kaɗai." Murmushi Daba Jauro ta yi ta ce, "Ki zauna ki jira Modibbo ya dawo, daga nan zuwa Tamara akwai 'yar tafiya kuma hanya babu kyau. Idan suka dawo cikin yaran sai wani ya raka ki. A yanayin da kike ba zan bari ki tafi ba ko ruwa baki sha ba." Dagewa Taishu ta yi sai ta tafi. Ita ma Daba Jauro ta dage ba za ta bar ta tafi ba sai Modibbo ya dawo. Tunani Taishu ta yi ta ga bai dace ta tafi ba ba tare ta yi wa Lamido godiya ba. Hakan yasa ta zauna, sai dai gaba ɗaya hankalinta yana wajen Karime. Me yasa ta gudu bata koma ta ɗauko Karima ba? Me yasa bata jira ta a hanya ba ta yi gaba? Me ya faru da Karima? Shin tana raye ko ta mutu? Ta tsira da kaidin mutanen nan koko ita ma bata tsira ba? Tana wannan tunanin Daba Jauro ta kawo mata tuwo da miyar kuka da man shanu, sai ruwan ɗumi saboda ta ɗumama cikinta. Godiya ta yi ta yi ta ci abincin nan, sannan ta tashi domin ta yi sallah. Cire ɗaurin da ke kanta Daba Jauro ta yi, Taishu ta taɓa inda ciwon yake ta ji babu alamun jini, sannan zafin ciwon ma ya ragu sosai. Godiya ta sake yi wa Daba Jauro, sannan ta ɗauro alwala ta yi sallar magariba, isha da kuma sallar asuba. Sai a lokacin ne ta ƙarewa rigar kallo, bukkoki ne guda 8 a cikinta, sai tsakiyar bukkokin da aka shafe da siminti. Tana bin bukkokin da kallo ne Daba Jauro ta dawo ta fara yi mata bayanin yadda gidan nasu yake. Bukkar da take kwatance a ƙofar ta ita ce bukkar Daba Jauro, sai ta gefenta kuma ta Lamido da matarsa, wadda ta je gida mahaifinta ya rasu. Sai ta kusa da ita ta Bamanga da matarsa, amarya ce da tsohon ciki, dukkaninsu ƙannan Modibbo ne. Sai kuma bukka ɗaya ta 'ya'yan Daba Jauro mata su uku, Baɗo, Danejo da kuma Hauwa. Sai bukkar ƙarshe kuma ta Bawuro, ɗa ɗaya namiji ga Daba Jauro wanda ya rasu shekarar ta wuce, sai kuma ban ɗakin su da ke can gefe guda. Bukkoki guda biyu da ke gefe kuma ɗaya ta iyayen Modibbo ce da suka tafi ziyara, ɗayar kuma ta matar da Modibbo zai auro ce. Tana nan zaune a wannan rugar har yamma ta doso, sai da duhu ya fara shiga sannan Modibbo suka dawo daga kiwo, shi da yaransa da sauran 'yan uwansa da ke ƙauyen. Suna shigowa Taishu ta tashi tace tafiya za ta yi, ki bari idan gari ya waye sai ki tafi. Daba Jauro ta farta ganin yamma ta shiga. Dagewa Taishu ta yi tace, Karima 'yata tana cikin matsala, za su iya kashe ta. Ku bar na je na ɗauko ta, na gode taimakon ku. Da ina da abin da zan biya ku da shi zan bayar, amma ba ni da komai. Ki faɗa mana menene ke faruwa da ke, wane ne zai kashe 'yarki? Idan kika yi mana bayani mu kuma za mu taimaka miki. Na haɗa ki da waɗanda za su raka ki su ɗauko 'yar taki. Bayani ta yi musu daga mutuwar Sani zuwa kashe ta da aka yi ƙoƙarin yi. Modibbo ya umarci yaransa biyu su raka Taishu ta ɗauko ‘yarta. Fita suka yi, sai da suka yi tafiya mai ɗan tsayi sannan suka fita titi. Mashina biyu suka yi, suka hau ɗaya, Taishu ta hau ɗaya, suka nufi Tamaru. Suna zuwa suka ce ta tsaya su shiga su gano me ke faruwa. Wurin da samari ke zaune suka nufa suka yi basaja.
A nan suka ji ana hirar Karima da ta ɓace. Lokacin da aka je kamo ta, har wani yana cewa ni fa na riko hijabin ta zan janyo ta kenan, kawai na ji kamar an fusge ta babu ita. Ai na faɗa muku babu shiri, na ja da baya na shafa wa kaina lafiya. Kuna gani dai ita ma gawar Hauwa'u haka aka neme ta aka rasa. Da alamu ma dai banda maita a lamarin nasu akwai shedanci ko kuma babban tsafi. Sun jima suna jin hirar mutanen wurin, sannan suka nufi inda suka bar Taishu, suka sanar mata abin da suka jiyo. Kuka sosai ta yi, ta dage lallai su bar ta je ta gano wa idanuwanta inda Karime take. Suka hana ta, suka lallashe ta, suka koma gida. Sai da Hauwa ta ɗauki tsawon sati 2 a kullum za ta fita neman Karima ta dawo babu labarinta. Wasu lokutan tana sa'a ta shiga Tamaru ba tare da an ganta ba, har gidan da suka zauna ta je ta gan shi an ƙone shi ƙurmus. Wata shiga da ta yi Tamari ne ta haɗu da 'yan matan ƙauyen a hanya, suna ganin ta suka tsala ihu suka watse suka koma gari, suna shelar sun ga kurwar Hauwa. Tun daga ranar aka sanya idanu a ga shigowarta, ita ma daga lokacin bata sake zuwa ba. Zamanta a rugar su Modibbo a ɗarar take yin sa, a kullum jira take wani mugun abu ya faru su ɗaura mata laifi, sai dai babu abin da ke faruwa a rugar su Modibbo sai alkhairi. Taishu ta zama 'yar gida domin tare suke tatsar nonon shanu ita da Daba Jauro. Har kaɗi ta koya mata, sannan wasu lokutan ita ke girki a gidan. Ɗakin amaryar Modibbo aka bata domin auren da sauran lokaci. Suna zaune a bukkar Daba Jauro, Modibbo ya kira ta ya ce yana son magana da ita. Fitowa ta yi ta tsaya ya shimfiɗa tabarma ya ce, ya batun yarki kuwa? Babu labarin ta har yanzu, domin na zaga sosai ban same ta ba. Ina shirin daina je garin su mahaifinta na dubo ko can ta tafi. Allah ya bayyana ta. Dama tambayar ki na zo yi saboda zaren da ke wuyanki. Zaren ya tabbatar min da maganar ki, ko dai ƙarya ce ko kuma akwai abin da kike ɓoyewa. Kallon sarƙar ta yi ta riƙe kan sarƙar da hannunta tana mamakin maganar Modibbo. Babu wani abu a jikin sarƙar, zare ne kawai irin na saƙin da a jikin sarƙar. Sai wani abu zagayayye tamkar agogo, amma ruwan gwal ne. Ci gaba da magana Modibbo ya ce, duk mutumin da zai rataye wannan a wuyansa to tabbas ba ƙaramin mutum ba ne, domin a cikin buzaye ma ɗaiɗaiku ne ke iya mallakar abin da ke cikin wannan sarƙar. Ki faɗa min dalilin zuwan ki gare mu, me kike nema? Ba ni da wata manufa ta zuwa gare ku Modibbo, face taimakon da na nema a farko. Wannan sarƙar ita ce abu na ƙarshe da mahaifina ya bar min gado. Ina rataye da ita ne saboda tunawa da shi. Mu gani, Modibbo ya furta yana miƙa mata hannu. Kunce zaren ta yi ta damƙa masa, ya buɗe gidan sarƙar ya ciro wani dunƙulallen abu ya miƙa mata gidan sarƙar ya ce, mutum ɗaya na taɓa gani da irin wannan abun sai kuma ke, mahaifina yana da irinsa wanda aka bashi kyauta a wani ƙauye mai nisa. Menene shi? Taishu ta tambaya. Murmushi yayi ce, sanin amfaninsa da sarrafa shi sai wanda ke shiga jeji. Idan har zaki bani wannan, zan fanshe shi da shanu biyu. Mamaki ne ya kama Taishu domin ta san darajar shanu a wurin Fulani, amma zai fanshi wannan kankanin abin har da shanu guda biyu. Idan har ta sai da shanu biyun nan, tana da tabbacin za ta iya samun kuɗin da zai kai ta cikin asalin Timiya. Har ta buɗe baki, Modibbo ya ce, kar ki yi gaggawar amsawa, ki yi tunani. Sannan wannan marfin zinaran gaske ne, kar ki yi wasa da shi. Ki rage bayyana shi, domin idan kika shiga cikin mutane za ki iya rasa ranki a sanadiyarsa. A ranar kwana Taishu ta yi tana tunani, sai dai tunaninta na kan abu ɗaya. Ta baiwa Modibbo abin da yake so ta karɓi shanu ta sayar ta tafi neman ‘yarta ko kuwa juya sarƙar wuyanta take yi cikin mamaki. Ashe tana da dukiya a hannunta take zaune cikin talauci da wahala na tsawon lokaci. Washe gari da sassafe kafin fitar su Modibbo kiwo suka yi baƙi daga wata rugar. Tunda aka sanarwa Modibbo Manga Mauɗa ya zo, yanayinsa ya canja. Daba Jorama sai ta sauya fuskarta ta nuna alamun ɗacin rai. Tambayar da Taishu ta yi, lafiya kuwa, me ke faruwa? Daba Joro ta ce, ɗansa ya kashe yaro na shekarar da ta wuce. A wannan shekarar Gidaɗo ya ci alwashin ɗaukar masa fansa. Ina tunanin dalilin da ya sa ya zo kenan. Allah sarki, Allah ya yi masa rahama, amma Daba Jauro da dai kun yi haƙuri, mahaƙurci mawadaci. Ta yiwu tsautsayi ne ya gifta wancan ɗin ya kashe yaron ku, idan Gidaɗo ya kashe shi da gayya zai iya zama fitina a nan gaba, kuma ran yaron zai rataya a wuyan Gidaɗo. Ku yi haƙuri, Allah yana tare da masu haƙuri. Abin da ya sa Gidaɗo ya yi haka shine tunda aka kashe Bawuro babu wata magana da ta zo daga gare su. Da a ce sun ba da haƙuri abin zai iya wucewa, sai suka yi tamkar babu abin da ya faru. Suna magana Modibbo ya shigo da sauri ya kira Daba Jauro gefe ya ce mata, Cikin harshen Fulatanci, Manga Mauɗa ya zo ya bani haƙuri har ya taho da shanu 20 a matsayin yarjejeniyar zaman lafiya. Daba Jauro, ina ganin mu karɓa kawai tunda ko fitinar muka tada sun fi mu mutane. Ba na so a sake rasa wani ran a dalilin fansa. 20 Modibbo, ban taɓa tunanin riga mai girman ta su Manga Mauɗo za su zo su ba mu haƙuri ba. Ni kaina na yi mamaki, yanzu ya ce mu yi magana da ke ki fito zai baki haƙuri ke ma. Mayafi Daba Jauro ta yafa ta fita inda suke zaune cikin yarensu na Fulani ya cika ta da kalamai masu daɗi. Suna ta washe baki suka haƙura aka kora musu shanunsu suka ɗaure. Kwana biyu tsakani ɗaya daga cikin ƙannen Manga Mauɗo ya nemi auren Danejo. Harka ta girma shi ma sai da ya ba da shanu 10 a matsayin na gani ina so. Farin ciki wurin Modibbo baya misaltuwa domin shanunsa sun yi ciwuka watannin da suka wuce ya rasa wajen shanu 10 dalilin wata cuta da bai san dalilinta ba. Bayan ya nutsu ya kira Taishu ya ce, "Zuwan kin zo min da alkhairi Taishu, alkhairin da na yi shekaru ban same shi ba. Ina neman alfarmar ci gaba da zama da mu Taishu, idan har kin amince ina miki tayin aure." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade